Zaka ga fahimci haka. Na fa karanta psychology, na karanta philosophy, na karanta sociology, na karanta curriculum. Gabaki ɗaya ɗan adam a cikin wannan yake rayuwa. Saboda haka ka zo ka lalata ilimin 'ya'yan talakawa na primary school, ka ƙi ka inganta su, kuma haƙƙinsu ne. Da yaya Abbas, a cikin gidanka za a kwana da yunwa, ga kana da halin da za a yi, sai ka fito makota ka je ka siyo musu abinci da kaji ka basu? Wallahi sai Allah ya kama ka. Wannan abun wallahi ba a nufi Allah da shi ba. Kuma ni bisa binciken da ne kuma da tunanin da ne, wannan abin Allah bai karɓe shi ba. Saboda me? Ga waɗanda ya kamata a zo a inganta, a tausayi. Kawai fa laifinsu ɗaya, su 'ya'yan talakawa ne. Laifinsu ɗaya, firamare da sakandare 'ya'yan talakawa ne. Ka je wallahi sai ka kusa kuka a firamare yanzu da secondary school. Ni makaranta biyu ce ta neman zo in voluntary wallahi, saboda babu malamai.
Amma su waɗanda aka ɗiba ɗin, tantama kake cewar su ma ba 'ya'yan talakawan dai da
Tafi a 'ya'yan talakawa ne, sun sha, sun sha dami dami, sun gama firamare, sun gama sakandare, sun gama digiri, sun sha, ba a ta su. Waɗanda suke tasowa su ta su ake yi.
Amma girman abin
Abbas, ko fa a gidanka dakata, ko a gidanka dakata, ƴaƴanka da suka taso, duk wanda ya girma ya mallaki hankalinsa ba ta shi kake ba fa, ta wanda bai mallaki hankalinsa ba ta shi ba kake, saboda ya taso ya sami ingantaccen rayuwa, ka bashi tarbiya domin shi ma ya zama wancan. To wannan sun riga sun gama, sun samu.
Amma kalli girman alkawari da ake magana cewar kyan alkawari cikawa.
asibiti shine nake Gaya maka.
Abu ne da suka yi shi tun a lokacin da suke yaƙin neman zaɓe, cewar in muka samu dama za mu yi wannan abu, kuma suka zo suka ɗabbaka. Ba abin ku ce musu san barka ne da tabbatuwar abin da suka yi ba.
To shikenan. To shikenan. Shikenan Abbas, kafin su yi wannan din sai su zo su inganta wannan. Idan sun inganta nuna, wallahi suka yi wannan, ba wanda zai ce musu komai. Amma ba su inganta wannan ba, sai suka zo suka yi wannan, dan me ba za a yi magana a kai ba? Wallahi duk wanda ya san menene ilimi ya san waɗannan kashe ilimi suka yi. Kuma ko menene.
Wannan ai fahimtar ku ce ku kuke Hamayya da su misali.
Kamar ya fahimtar mu. Duk wanda ya san menene harkar ilimi ya san wallahi wannan kashe ilimi ne, wallahi wallahi kashe ilimi. Abbas, kab lungun mu wallahi mu biyu ne muka yi digiri a cikin lungun mu, kuma akwai matasa mun kai mu 20 ko 30, mu biyu ne rak muka yi digiri. Ka zo ka inganta wayannan mana. Ni na shi ne sai nake gaya maka, duk wanda yake ya samu digiri wallahi ya samu a Najeriya.
Yanzu kalli abin da suka yi wa ɗalibai da suke karatu a manyan makarantu, jami'o'i da kuma sauran kwalejojin ilimi da shauransu. Aka ce gwamnati ta biya musu kaso 50 cikin 100 a kan abin da za su biya a cikin wannan tsitsitsin da ake ciki na rayuwa.
To, na jin ka.
Shi yanzu wannan ba ɗabbaka ko ciyar da ilimin gaba bane ba?
Alhamdulillah, kaga ka dawo maganar da nake yi.
Ayo, ai misali.
Eh, to naji.
Kaga shi wannan ma baya cikin abin da suka yi alƙawari.
Naji. Ai ni ƙara ma ƙara bani sata amsa kai. Kaga misali, wayancan sun gama digiri, wayannan kuma suna digiri. Wani ɗazu nake gaya maka, wani yana level 4, wallahi in bai samu dama, bai samu kuɗi ba, wallahi sai dai asara duk shekara 3 ko 4 da yi. Ka zo ka ce ka ba su 50%, nan kuma ka ɗauki duk yaro wajen naira miliyan 70. In za ka zo ka biya wa a jihar ka wayanda suke jami'a da wayanda suke kwaleji, duk yaro ɗaya da za ka biya wa ya tafi ƙasar waje, aƙalla za ka biya wa sama da yaro 100. Za ka biya wa sama da yaro 100 a ne kai akalla dai sa yaro 100 a naira 70,000, a miliyan 70. Nawa ne registration ɗin a BUK? BUK ita ce jami'a dai da Northwest. Nawa ne registration ɗin gabaki ɗaya? Nawa ne registration ɗin gabaki ɗaya? To a naira miliyan 70 yaro nawa za ka biya wa? Ka zo ka ɗauki duk yaro ɗaya ka kai shi waje, kuma wai ka ce wai wannan wai za a ta ai da suka bayar da farko da suka bayar ɗin, ai mu ba mu soki wai sun ba wa sun rage wa ɗalibai raɗaɗi ba.
Amma kuma ai ba ku zo kun yaba musu ba ko?
To dan me za mu yaba musu? Amma ai ba mu soka ba.
Saboda sun yi abin arziki.
Amma ai ba mu soka ba.
Da bakinka kun ji daɗi.
Ba mu soka ba, ba mu soka ba, saboda abubuwan da ake yi ne ana yin su ne ba bisa wannan. To shine nake gaya maka, rashin gogewa ce kai amfani da platform shekara 10 kuma ka da ka ɗauko shi. Da zai ɗauko magana auren zawara, wannan auren zawara wannan da suka yi shi ma kaga tsohon platform ɗinsu ne suka ɗauko. To da suna da experience, da kuma suna da sun sa abin cewa za su yi dan Allah, ba wannan tsarin za su bi. Wallahi wallahi ba shi za su bi ba. Ai ba auren ake buƙata ba, auren ake buƙata yanzu ba. Ya za a yi waɗanda suka yi auren su riƙe auren nasu?
Yanzu nawa ka sani, gidaje nawa ka sani da suna ci uku sun daci biyu, masu ci biyu sun daci ɗaya, wasu ci ɗayan ma da ƙyar ake yi kuma a jihar Kano. Amma ka zo ka tattaro wasu mutane ka ce wai auren zora za ka yi, ka ba su jari, ka ba ka yi wane ne? Ina maganar mutanen da ake suke wayar gari ba su da lafiya, suna zuwa a taimaka musu ₦3,000 kuɗin magani? Ka zo ka ɗebi miliyoyin kuɗi ka ce wai auren zawara za ka yi. Plot ɗin da ka yi amfani da shi a baya kuma yanzu ka ɗauko shi wai za ka ƙara amfani.
Shi ma ba Cika alkawari ba ne ba?
Cika alƙawari?
Yi mana, na lokacin yaƙin neman zaɓe.
Cika alƙawari na me? A Abbas, yanzu misali ba ca aka yi kada a yi auren zaura ba, amma ka kalli al'ummar me suke buƙata. Kamar yanzu gadoji, duk gwamnan da zai zo ya gadoji a jihar Kano ba ma bukatarsa, domin ba gada muke buƙata ba, titunan cikin unguwa muke buƙata. Kamar yadda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ake ta bashi shawara, da zarar ya zo ba ruwansa da wasu aikin gada, kawai titunan cikin gari su zai zo yi, mutane su suke buƙata.
To titunan cikin garin, baka ji kwanan nan sun fito da jadawalin tituna wajen guda 15 da za a yi wa gyare-gyare a kai ba?
Ai wato Abbas, me ake cewa, ko suna so ko ba sa so sai sun tafi. Ai ba wani abu ba ne, sun zo sun ɓata wa al'ummar jihar Kano, sai suke tunanin me za su yi su faranta al'ummar jihar Kano. Kuma sun yi abin da sun yi taban da ba zai taɓa warkewa a jikinsu ba, saboda rusa masallacin nan da suke, masallacin Idi da 'yan kasuwa. Ni a unguwarmu na san yaran da duk zaman banza suke wallahi, amma duk aka ɗauke suka tafi masallacin Idin nan. Wasu sun fara tsayawa da kafafunsu, wasu sun tsaya da kafafu. Babu inda Allah ya ce a zo ka zo ka rushe mutane dukiyoyinsu, babu, babu shi, babu wajen wallahi.
Amma to su ai da ka bi abin da suka kalla.
Me suka kalla?
Na illar da suke faɗin cewar kun yi a wannan wuri. Na farko, kun je kun yi gini ko kun bayar da dama an yi gini ba bisa ka'ida ba, wurin kuma da ake yin ibada, wanda din Kano a baya nan ne kaɗai wurin da ake sallar Idi, al'ummar Kano gaba ɗaya su taru, ciki har da mai martaba sarki da gwamna da shauran wasu mukarrabai. A nan ake haɗuwa a yi. Rana ɗaya kuka zo kuka yayyanka wurin, kuma ake ganin cewar zai iya zamowa haɗari ga tsaron lafiya ga waɗanda za su je ranar da za a yi wannan sallar Idin, tunda an ce har wani rami aka gano da makamai ana tarawa a ƙarƙashin wannan ramin a cikin wannan wuri da aka rusa.
To Abbas, tun da aka fara ka taɓa jin wani abu ya faru? Na farko kenan, baka taɓa jin wani abu ya faru ba. Sannan wanda ya ce an gano wai har da wajen giya, wai da waye, wallahi daga lokacin gabaki ɗaya mutuncin sa ya zube a idona a siyasa. Na daina ganin ma, na daina kawai na ɗauke shi da shi da babu duk ɗaya a siyasa tun ranar da ya wannan furucin. Da mutum ne mai girma mai daraja a wajena, saboda na san yayi harkar siyasa, ɗan santsi ne, ina girmama shi. Amma tun da ya wannan furucin gabaki ɗaya wallahi ya fita daga idona, saboda ba gaskiya ba ne. Kuma magana da kake, sallar da ake yi da neman kuɗin da ake yi, da sallar da ake yi a shekara sau biyu, da neman kuɗin da ake yi a kwana 360, mutane masu iyali suna samun abin da za su je su ciyar da iyalinsu halaliya, wanne ne a gaba? Ko a addini wannan yana gaban wannan. Ko a addini wannan neman kuɗi ma ibada ne, ibada ne. Kuma mutane ne suke, kuma neman kuɗin bai hana sallar ba, neman kuɗin bai hana sallar ba. Kuma sannan mutane da dukiyoyinsu a waje, ka zo babu, na farko ba kai kwamishina ba, majalisa ba ta zauna ba, ka zo kawai kai gaban kanka. Shi yasa muke cewa ko shari'an nan masallacin Idi ka ci gaba da ita, na kusa riga wani ya gwamna, sai dai ku yi da Abba, mu ba da gwamnati ba, da Abba za su. Abba ne ya zo yi musu karan tsaye, ba kwamishina, ba majalisa. A matsayinsa na gwamna, amma bai cika ka'ida ba ai da za a ce gwamna ne, da za a ce za a tubi gwamnatin da za ta zo gaba ta cikin oba, bai cika ka'ida ba.
Ai sai ku jira ma ku ga me abin da kotun za ta ce, tunda magana ce ta nema kuke yi.
Ai an gama.
Har yanzu ba ku san menene hakikatan abin da zai
Ai an gama. A yanzu fa Gawuna ne gwamna.
A ya zai zama gwamna?
To kotu ita ta bashi, shine halattaccen gwamna.
Ito ai sun
Shi kuma ya appeal, eh, ya ɗaukaka ƙara.
To kuma ka
Gwamna mai jiran gado da gwamna mai barin
Sai a ce maintain status ko?
Gwamna mai jiran gado da gwamna mai barin gado.
Eh, ai shine nace ka manta in an ɗaukaka ƙara cewa ake kowa ya koma matsayinsa, shi ya koma a matsayin wanda bai ci ba, shi kuma ya koma a matsayin wanda ana an gama shari'a.
Abbas, idan aka zo Idan aka zo ana football tsakanin kulab da kulab, aka ci ɗaya kulab ɗin 1-0, wa'anda suka ci ɗin ake dukansu Idan aka tashi a haka, an fitar da wayanda suke duka saboda mai 1-0. To mu yanzu 1-0, in an tashi aka mun fitar da su wallahi.
To ta yaya za a tashi a haka?
In Allah yadda haka za a tashi.
A ka manta wai nan gaba kaɗan za a fara sauraron ɗaukaka ƙarar da suka yi.
Na manta me? Wallahi In dai gaskiya za a yi a shari'an nan, ko Kwankwaso aka ce zo ka zauna ka yanke hukunci, ba zai ba Abba ba.
An fa gano fa kurakurai kusan guda 24 da ake magana cewar an tafka a yayin waccan hukunci da aka yi.
Amma duk da gano wadda aka yi, an kasa gano cewa wayannan ƙuri'un da suka zuba ba gaskiya ba ne. Sun kasa gano haka, su ma sun tabbatar da gaskiya ne, domin da lauyansu da komai aka je aka yi bincike, aka ciro ƙuri'un nan, aka zo aka yi wannan binciken, aka ciro wannan ƙuri'un. Saboda haka Abbas, wayannan mutanen kwata-kwata ba alkhairi ba ne a jihar Kano. Zuwan su ya lalata tattalin arzikin jihar Kano. Kuma ka zo kai da dukiyarka, ba a baka notice ba. Hasali ma madugun cewa yake ku je ku kwasa, dukiyar ku ce.
A yaushe ka ji?
A lokacin da aka yi, ƙwarai kuwa.
Anya kuwa ka sauraro abin da suke faɗa?
A ƙwarai kuwa, cewa dukiyar ku ce. Kuma a gaban ma'aikata suka rinka kwaso ƙyaure ne, filas ne, wane ne, suka rinka kwasowa suna tafiya da su. Abbas, ba ma fa iya wannan ba, wallahi in ba rahama ta Ubangiji ba, iya rayukan da aka asara a lokacin rusau, wallahi tallahi wannan gwamnan ba zai tsallake a wajen Allah ba, sabida mutanen da gini ya faɗo musu suna zuwa suna iba abin da ba nasu ba, aƙalla sun haura mutum 40, kuma duk shi ne sila.
Kai a ina ka gano waɗannan?
Ni ne fa kakakin Arewa Media.
Ayo, ai alƙaliman ne, tunda hukumomi ba a ci sun faɗa ba.
Mutum nawa ne suka mutu a Daula Hotel? Mutum nawa ne suka mutu a Daula Hotel? Mutum nawa ne suka mutu a Nasarawa? Mutum nawa ne suka mutu a masallacin Idi? Iya wannan haƙin, wallahi al'azima, sai ya hana shi kwanciyar kabari, kuma ya je lahira, wallahi sai dai rama ta Ubangiji. Saboda haka wannan tsarin na Kwankwasiya ba tsari ba ne wanda talaka ya kamata ya bi, saboda idan ka ɗauko madugun nasu, ni na bi shi a baya, amma sai da ne da na sanin bansa, saboda me? Kafin na gano shi na bi shi zai a wannan lokacin ban taɓa ban so wani a siyasa kamar sa ba, amma da na gano kansa yake yi, shikenan ne da na sanin babansa. Saboda me? Akwai wata sifa da ya ɗauka, idan za ka tsaya kai nazari a kanta, za ga wannan sifar ta Ubangiji ce. Saboda me? Ubangiji ne kaɗai in ya ga dama kana yi masa sai ya ƙyale ka. Domin a su akwai mutane iri uku a wajen Ubangiji. Akwai wanda ya damu da Allah, Allah ya damu da shi. Akwai wanda bai damu da Allah ba, Allah kuma bai damu da shi ba. Amma kuma akwai wanda bai damu da Allah ba, amma Allah ya damu da shi. Inda zaka taɓa wannan, sai Allah ya maka ƙasa ƙasa. To shi wanda ya wahalta masa ba ruwansa da shi, kawai gani yake kamar dole ma sai ya so shi. Yanzu yana Albici, duk ɗan rediyon Kwankwasiya ba sama da Albici, ka gaya kowa, wallahi ba su da sama da shi. Albici in ba a yi masa kwamishina ba, to wallahi MD mai tsoka za a bashi. Amma ya gashi an bashi SA2. Wata majiyar ma an ce har yanzu bai karɓa appointment letter ba. To akwai wasu ɗabi'u da kuma ya zo yi beating ɗin ƙwaƙwalwarsu. Na farko dai ya zo ya programming ɗin ƙwaƙwalwarsu, ya kasa basu su tunani nasu na kansu. In ba abin da ya tunani ba, ba su da tunani kwata-kwata a siyasa.
To ai dama abin da ake faɗa kenan.
A'a, ba haka ake so ba.
Jagora shi ake dankawa ragama.
Ba haka ake so ba. Ba haka ake so ba.
Saboda shi yake da hangen nesan da zai iya warware duk wata tankiya idan ta taso.
Abbas, ko a makaranta ni abin da na sani, idan wani abu ya zo, zuwa kake ka tattaro na ƙasa da kai, ka ce ga abu ya zo, me shawarar ku? Ka ba su dama su yi tunani da kansu. To shi ya takura kwakwalwarsu, iya tunaninsu yake sa musu. So da aka koyar da muka ruguza Kwankwasiyar nan, tarwatsewa za ta yi, saboda ba wani mai fikira wanda zai amfani da kwakwalwarsa ya misali ya creating din wani abu da za a amfana a siyasa. Saboda me? Saboda iya tunaninsa suke amfani da shi. Sannan abu na biyu, wato ya koya musu rashin girmama mutane. Wannan ba ƙaramin illa ya musu ba. Ba sa girmama kowa idan ba shi ba.
Wannan fahimtar ka ce.
Wallahi ba fahimta ta bace, fahimta duk wanda ya san tsarin wannan na Kwankwasiya ne. Ba sa girmama kowa in ba nasu ba, wanda kuma shi ne ya janyo musu wannan matsala. Kuma dama ka sani, ai dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, idan Allah ya ara maka dama, in Allah ya ara maka ƙarfi, Kake ganin ɗan adam kamar kiyashi, zaka iya sa ɗan yatsa kamar tsike shi, to ka tuna da ƙarfin Allah. Kai baka kai kiyashin a wajensa ba, kafin ka kai hannu ɗan yatsa kansa sai Allah ya mutsike ka. Wallahi ita ce ta sauka a kansu. Sun samu dama suka ruguza mutane a faca, suka yi aƙalla rusau sama da guda 100 da wani abu za su gabaki ɗaya. Yanzu ba su yi ba, su bai kai 10 ba, in ya kai ba zai haura ba. Sai Allah ya saukar wannan hadisin ya sauka a kansu, sai shi kuma Allah ya mutsike su, aka shafe su, babu su yanzu.
Ake dai kokawa tsakanin ku da su dai ko a gaban kuliya?
To, Yanzu
Inda ai yanzu su suke aiwatar da komai a
Lafari ya busa tashi ka gani wa za a ba kofin.
To yaushe ne lafarin zai busa tashi?
A nan kwana kaɗan.
To ai sai ka jira lokacin da zai zo.
Kwana kaɗan. To amma yanzu dole Brown daca muke yi, Gawuna is coming. To kuma yanzu Gawuna ya riga ya zo.
Ya zo ina?
A ya zo jihar Kano mana.
Baka ji an ce a Kunkuruwa ya taho daga Abuja ba?
To ai alhamdulillah, ai a sannu a tashi wajen da na jirgi ya je aka yi mai barka zuwa, wata rana za a ce Kunkuru sanna zuwa.
To me sakonka gabanin mu tattara namu ya namu a cikin wannan shiri da muka shafe kusan sa'a guda?
A kwana a tashi. To saƙona na ƙarshe shine ina kira ga indan ƙauye. Indan ƙauye, tsarin Kwankwasiya ba za su taimake ki ba. Bari in gaya miki dalili. Wannan magana da kika faɗa akan wannan baiwar Allah da aka bata mukami, to ta koma wa gwamnan tangal-tangal. Wannan maganar da kika faɗa akan wannan yarinyas da aka ba mukami, kika yi maganganu, wannan magana an koma an gaya wa gwamnan tangal-tangal. Don haka ba zai baki mukami ba, kwata-kwata ba zai baki mukami ba.
Ita wace ce?
Indan ƙauye.
Wace ce haka?
Indan ƙauye ai ta san kowace ce ita.
Eh, a gara ka fito da maganar.
Ita indan ƙauye wata tana nan a ƙaramar hukumar Fagge, ita nake nufi, kuma ta sani. Saboda haka muna kira ga Musa Ilyas Kwankwaso. Musa Ilyas Kwankwaso, kana cikin wanda za su faɗa su ji a cikin gwamnatin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. To ka gaya wasu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo, dan Allah dan Annabi a waiwayi ilimin firamare da sakandare. Ba ruwanmu da fitar da wani yara waje, a waiwayi ilimin firamare da sakandare domin a inganta su, yara su sami ingantaccen ilimi. Mutane su daina haɗa gwamnatin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da wannan gwamnatin ta tangal-tangal, ba iri ɗaya ba ce. Sannan a mulki, tun daga mulkin Kwankwaso, ɗan jam'iyya, ƙaramin ɗan jam'iyya yake shan wahala. A mulkin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ɗan canjin da aka samu kaɗan ne. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, dan zatin Allah da kai da.